Wadda duk ya ce maka ya yarda iyayen Annabi ‘yan wuta ne, inda za ka ce masa kenan waɗanda suka kashe Ammar ka yarda suna kira zuwa ga wuta? Za ka ji ya fara tawilance-tawilance akan wannan hadisi. Abun mamaki, ya fi musu sauƙi su kira iyayen Annabi da ‘yan wuta akan su kira sahabin da Annabi ya ce mai kira zuwa ga wuta ne, sakamakon su za su kashe Ammar. Me yasa da nauba ta zo kan iyayen Annabi nan kan kun yarda da ingancin hadisin, amma da nauba ta zo kan makasan Ammar sai ba ku yarda ba, sai ya zamo kuna tawili?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi na mai albarka, barkanmu da warhaka. Sannan mu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. Kamar yadda muka saba lokaci bayan lokaci, muka yi ƙoƙari wajen kawo muku dukkanin wani update da ya zo, musamman abin da muka san kuna buƙatar shi a wannan shafi kuma muka ga yana da muhimmanci mu kawo shi, to za ku ga muna kawo muku shi ba tare da jinkiri ba. To a yau ma idan kuka bi mu cikin wannan bidiyo za ku ga irin zazzafan martani da aka samu wasu daga cikin malaman Shi'a su ma sun yi akan abin da yake faruwa 'yan tsakanin nan na wato taɓa iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wanda asalin wannan abun a wannan karon ya fara ne tun lokacin da wannan Husaini, wannan mara kunyan yaro wanda Allah ya kwashe wa albarka, kai tsaye ya zo yake dangana wa iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalamu wuta, kai tsaye ya zo yana faɗan maganganu wanda kwata-kwata wato bai cancanta ba ma maganar iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, duk wani janibi da ke da alaƙa da wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwata-kwata bai cancanta a ce mutum ya jingina irin wannan kalamai gare shi ba, amma sai gashi ya zo yana jinginawa akan iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam. To wannan abu ya fara tun daga lokacin da wannan yaro ya yi wannan maganganu ne, wanda malamai da dama suka ta tofa albarkacin bakinsu. An samu daga cikin malaman Izala wanda su ne mafi yawa suna goyon bayan wannan al'amari, wanda an samu wasu kuma daga cikinsu kaɗan wanda suke ganin hakan ba daidai ba ne, kuma sun tsaya sun zage dantse akan rashin yarda da wannan. Daga cikin wanda suka yi abin ayaba, wanda tun kafin wannan lokaci dama su an sani ta wannan ɓangaren ba sa goyon bayan al'amari irin wannan, akwai Asadus Sunna, wanda muna addu'a Allah ya ji ƙan mahaifiyarsa, kamar yadda ya tsaya ya jajirce akan iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi ma Allah ya tsaya ma iyayensa, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. To yana daga cikin wanda ba su yarda da wannan magana ba. To duk wani update da muke kawo muku a wannan shafi mun kawo muku bakin gwargwado, kuma muna kan kawowa, amma ba mu kawo muku na malaman Shi'a ba. To a yau idan kuka bi mu cikin wannan bidiyo za ku ga irin zazzafan martani su ma da suka fara yi nasu, wanda insha Allahu kuma za mu ci gaba da kawo muku a martani su ma daga ɓangaren su. Muna yi muku fatan alkhairi da fatan za ku mana sharing wannan bidiyo. Mun gode, mu je zuwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ɗauke ne da raddi zuwa ga waɗanda suke cewa iyayen Annabi ‘yan wuta ne, domin wai ya zo a hadisi cewa Manzon Rahama wai ya gaya ma wani sahabinsa cewa da babana da babanka suna cikin wuta, wal iyazu billahi. Wannan magana an sha jinta daga wurin waɗansu mutane masu da'awan bin tafarkin sunna, amma wannan karo sai aka ji ta Daga bakin wani matashi da ke da zama a ƙasar Libya, wadda ake ce masa Dr. Hussein. Ya fito ƙarara ya nuna cewa wai su a wurinsu iyayen Annabi kafirai ne, wal iyazu billahi. Hatta naƙalto hadisin ma bai yi daidai ba. A natija ya fitar da cewa iyayen Annabi kafirai ne, domin hadisi kan cewa aka yi wai wani sahabi ya zo ya tambayi Manzon Rahama alaihi salatu wassalam, ya ce masa, "Ina babana yake?" Wai sai Manzon Rahama alaihi salatu wassalam wai ya ce, "Babanka yana wuta." Sai wannan sahabi ya juya yana mai fushi. Sai Manzon Rahama alaihi salatu wassalam wai ya aika a kira shi. Bayan ya zo sai ya ce mishi, "Da babana da babanka suna wuta." To muna so mu yi bayani da bahasosi waɗanda za su tabbatar da cewa lallai iyayen Annabi ba kawai musulmi ba ne, muminai ne waɗanda Allah ya sifanta su da yin sujada. Amma kafin mu kai ga tabbatar da cewa iyayen Manzon Rahama alaihi salatu wassalam muminai ne masu yin sujada ne, muna so mu yi wasu tambayoyi zuwa ga waɗanda suka yarda da wannan hadisi. Tambayar mu ta farko ita ce, kun ce kun yarda da wannan hadisi sakamakon hadisin ya zo a cikin Sahihu Muslim. To a tsarin hadisi ai akwai hadisin da yake gaba da Sahihu Muslim ko? Shine Al-Imamul Bukhari. To me yasa wasu hadisan da suka zo a Bukharin kuka musu tawaye? Ba a yawan jin waɗannan hadisan a bakinku, sai hadisan iyayen Annabi suna wuta ne ake yawan ji a bakinku. In abin mu buga misali ne da hadisin da Manzon Rahama alaihi salatu wassalam yake ce ba Ammar, "Waiha Ammarin taqtuluhul fi'atul baghiya." Kaicon Ammaru, azzaluman ƙungiya su za su kashe shi. Ammarun yad'uhum ilal janna wa yad'unahu ilan nari. Ammar yana kiransu zuwa ga aljanna, su kuma suna kiran shi zuwa ga wuta. Wadda duk ya ce maka ya yarda iyayen Annabi ‘yan wuta ne, inda za ka ce masa kenan waɗanda suka kashe Ammar ka yarda suna kira zuwa ga wuta? Za ka ji ya fara tawilance-tawilance akan wannan hadisi. Abun mamaki, ya fi musu sauƙi su kira iyayen Annabi da ‘yan wuta akan su kira sahabin da Annabi ya ce mai kira zuwa ga wuta ne, sakamakon su za su kashe Ammar. Me yasa da nauba ta zo kan iyayen Annabi nan kan kun yarda da ingancin hadisin, amma da nauba ta zo kan makasan Ammar sai ba ku yarda ba, sai ya zamo kuna tawili akan wannan hadisi? Abu na farko kenan. Abu na biyu, in abin mu yi tambaya ne, sai mu ce shi wancan sahabi da ya zo ya tambaya, ya ce ina babana, wai sai Annabi aka ce ya ce masa babanka yana wuta. Sai ya juya yana mai fushi, wai sai Manzon Rahama ya kira shi ya ce ai da babanka da babana suna wuta. To sai mu ce tun da ya juya yana fushin babansa yana wuta, babu fa yadda za a yi a ce Manzon Rahama ya ce ni ma baban nawa yana cikin wuta, sai ya zamo sanadiyar haka kuma wannan fushi da yake yi ya daina. Ai shi bai so a ce babansa yana wuta ne. Saboda haka ko da baban kowa ma yana wuta, shi ba so yake dai ba a ce babansa yana wuta.
Wannan amsa da aka ce wai Annabi ne ya ba da ba ta yi kama da amsar da za ta share wa mutum hawaye ba. Wannan fa a hankalce kenan. Sannan abu na gaba da ya kamata mutane su fahimta dangane da wannan hadisi shine, wadda ya rawaici wannan hadisi akwai maganganu da dama a kansa waɗanda kuma malamai suka yi a kansa. Me yasa ya zamo cewa an yarda an gamsu da wannan hadisi, alhali malamai sun magantu a kai? Sannan ko da malamai ba su magantu a kansa ba, ko da ana ganin ya fi kowa gaskiya, sai ya kawo hadisi, sai hadisin ya ci karo da aya, ai watsi za a yi da hadisin, domin aya ba ta da sahihiya da kuma da'ifiya, balle maudu'iya. Amma hadisi akwai sahihi, akwai da'ifi, akwai maudu'i. Babu wata aya ta ƙarya, amma akwai hadisan ƙarya, waye bai san wannan ba? Me yasa akan hurumin Annabi ba za mu dinga taka tsantsan ba? Domin iyayen Annabi huruminsa ne. Sannan za mu ji ana cewa wata mata ta shayar da kyanwa ne ko kare, wannan shayarwan ya yi sanadiyyan shiganta aljanna. Sai ga wacce ta ɗauki Manzon Rahama wata 9 a cikinta, tana ci da shi, tana shayar da shi, amma wai a rasa tukuicin da za a mata, sai dai a mata tukuici da cewa wal iyazu billahi ‘yar wuta ce. To wannan hadisi a wurinmu bai inganta ba, domin ya ci karo da ayar da Allah yake siffanta iyayen Annabi da masu sujada. Wanda Allah yake cewa allazi yaraka hina taqumu, Allah yana ganin ka lokacin da kake tsayawa, wa taqallubaka, da sussulmayowanka, fisajidina, a cikin masu sujada. Da Annabi ya tashi fassara wannan aya sai ya ce Allah bai bar ni ba, yana ciro ni daga tsatso masu tsarki zuwa mahaifa masu karimci. Yace Allah bai bar ni ba, yana fito da ni daga wannan tsatson zuwa wancan tsatson, daga wancan tsatson zuwa wannan mahaifan. Yace tsatson tsatso ne na tsarki kuma tsatso ne masu karimci. Inda ba musulmai ba ne, babu yadda za a yi Annabi ya kira wannan tsatso da masu karamci, masu tsarki. Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Kalma ɗaya kawai da zan tuna mana shine akwai wani bawan Allah da muke mu'amala da shi. Bawan Allah nan in naje muna fira, malam yana gaya min. Ya ce min, Malam Ali, na ce Allah shi gafarta Alhaji Bala. Ya ce mu 36 mahaifinmu ya haife mu. 35 sun ƙare, saura ni kaɗai. Ya ce kaga ko ban da hankali na san ni ma na kama hanyar tafiya. To abin da ke bada tausayi da rayuwa shine kowanne daga muke zaune a nan da mu da iyayenmu, iya abin da Allah ya ɗeba mu ɗan adam ba zai ƙara ba. Kawai amfani da damar da ake yi ta wannan tsakankanin lokacin shine alheri. Kamar yadda ita mahaifiyarsa da daga cikin burin da Allah ke cika ma iyaye, dan na ga fahimta ga wajen iyayenmu, idan suka ɗaga shekaru sai su zanto ba sa buƙatar komai a duniya sai ci gaban 'ya'yansu. Iyayenmu suna cire burin duniya kaf, ba su da wani buri sai ci gaban 'ya'yansu. To ko shakku ba na yi, Allah ya sa mahaifiyarka ta tafi da farin cikin haihuwar da ta yi da abin da ta bari a duniya. Allah ya raya ya amfana abin da ta bari. Daga ƙarshe abin da nake so in nuna mana, kowa ya san mu a nan, ya kuma san cewar mutuwan nan dai iri biyu ake yi, ko mutum ya mutu ya huta, ko ya mutu a huta. Allah ka sa idan mun mutu mun huta. Dangantakar mu da mu'amalar mu ta haƙuri na mu'amala, kamar yadda kake da juriya wajen mu'amala. In an yi faɗa da kai ko rigima da kai ko an sa'in sa da kai, to magana ce ta tauhidi. Amma na san ka Tsabar rayuwa ta duniya ba ka ɗaukata da komai. To wannan rayuwar ita ce ke sa idan babu wani ake baƙin cikin babu wani. Idan babu wani, ba wani abu za mu sabo a duniya. Tunda Allah ya aiko shugaban halitta Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ba a yi shi ba, ba a yi irinsa ba, ba za a yi kamar sa ba. Manzon Allah ya shekara 63 ya bar duniya. To duk mai hankali ya kamata ma ya ɗaura kayansa. Don haka ni ina ba mu shawara, don girman Allah, mu yi haƙuri da juna, mu yi abin da za a tuna. Muna kallon wannan gaisuwar, malam bana kusa, amma Malam Bamalle ya ce mana mu yi sammako mu toyo. Yadda jama'a suke tasowa yanzu, ga su Malam Abubakar Malami, ga su Malam Asadu na masallacin Malam Bello Yabo, ga mutanenmu da wurare daga dama sun zo, kowa zuciyar shi tana nan wajen, ba don komai saboda amfana da abubuwan da ake yi. Tun ana tsallake mu, mutuwa tana zuwa kan wasu, to wata rana za ta tsallake wasu kuma za ka ji wata rana ana cewa Malam Musa yana cewa za mu je gaisuwa ta'aziyya, a wataƙila Malam Abubakar Malami ya tafi, wataƙila Malam Bamalli ya tafi, wataƙila sai a waye gari wataƙila ni kaɗai ma za ku bari a nan. Malam, Allah dai ya sa mu cika da kyau da imani, Allah shi yafe mana, Allah ya sa ta mu ta kyau. To malam, zan takaita a nan, kuma daga ƙarshe ina mana addu'a. Malam, ina ba da haƙuri da irin ɗaukan ɗawainiyar da kake yi ta 'ya'ya da ƙanne da 'yan uwanta da 'yan uwan dangi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana wasiyar da kuke karantar da mu. Abdullahi dan Umaru, duk wanda ya san sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya san Abdullahi dan Umar yana cikin ajin farko. Ya ga dattijo tsoho, ya gaida tsohon, ya cire rawaninsa ya bashi, ya bashi jakin da yake hawa. Har na kusa suke cewa, "Haba Abdullahi dan Umar, mutumin ƙauye ne, duk abin da ka bashi komai kankantarsa ai zai murna, zai godiya." Ya ce, "Wannan mutumin na tuna da wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ana kyautata ma iyaye ko da sun bar duniya." Ya ce, "Wannan mutumin babban abokin Umar ɗan Khaddabi ne, babban abokin mahaifina ne. Na yi mai haka ne dan ya daɗa tuna da babana lalle ya haihu." Yanzu a kowane in dai gari ya waye, zai wahalar gaske a buɗe karatu sai an ce wani Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan mahaifanka, Allah ya yi maka. A kowane in gari ya waye, dare baya, sai an ce Allah ya tsine mu ubanka, saboda sai ya taka wani, sai ya karya wani, sai ya ci mutuncin wani. Don girman Allah mu kare mutuncin iyayen mu da suka kare mana mutunci. Don girman Allah mu yi ƙoƙari duk abin da zai taba mana wani mutunci ne iyayenmu mu ba su. Wallahi malam, nakan so in yi wata magana, amma abin da yake taba min hankali a duniya, in ji jama'a sun taba mutuncin iyaye. Saboda idan na ji mutum ya taba mutuncin iyaye, to al'amarin ya lalace. Saboda haka mu kare mutuncin iyayenmu, Allah ya yafe musu. Yadda suka tausaya mana, Allah ya tausaya musu. Nan zan dakata saboda akwai malamai da dama, kuma su ma za su dan sa albarka. Malam, ka san da an zo wannan fage ana farin ciki, malam. Dama Abu Salma bai bayani ba? To ba irin wancan za ka yi ba.
A to ba ai, a ai ba wanda za a turo. To jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Kusan da abin da zan ce, wanda ya ce ya riga ya ce, sai dai in ce tunda an ce in ce. A farko muna addu'a Allah madaukakin sarki ya gafarta wa mamanmu gaba ɗaya. Allah ya mata rahama. Kamar yadda muka sani dama a kullum.